Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, a ɗauke da shirin Adon Tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Hullahu bi rahmatihi alwasi'a, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Almakki wanda yake tare da mu. Insha Allah za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri kamar yadda muka saba. To Allah shiga gafarta malam, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka gaba ɗaya.
To ga ta malam, insha Allah za mu so a ce mun ci gaba da wannan shiri din kamar yadda muka ɗauko batun shi Alkanum ya yi maganganu wanda yake akwai buƙatar a ce mun ji me da martanin da Shehu ya yi masa wanda yake cike da hikima. To insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba sai mu je gare ku. Bismillah.
طيب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. To ni ma da nawa shi ɗin ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da war haka. Allah ya sa wannan karatu da muke yi wani haske ne wanda zai buɗe ƙofar bincike akan tarihin Shehu. Da a ce mun rasa inda za mu je mu yi binciken ne da ɗan sai mu ce to mun samu kusur.
Gaskiya ne.
Amma wannan ba kusur ne da mu ba, ba wai gazawar daga waje ta zo mana ba, taksir ne. Gazawar daga wurin mu take. Ta ala kulli halin za mu ci gaba da raddi da Shehu yawa Kano a wannan da'awat da ya masa cewa me yasa kuke yaƙar mu, kuke bautar da wanda suke su ne mabiyan mu, ƙasan mulkin mu da shauransu. Ko da yake shi a lokacin yadda muka faɗa shi fa malami ne, ya zo tafiya ta kawo shi wannan muhalli din. Ba iya daga cikin ahalin wannan muhallin ba ne ba. To ala kulli halin, bayan da ya tura Shehu kuma ya tura wa, kamar za a iya cewa ita gwamnatin Shehu kenan, za a iya tura Amara, ya tura wa Amara Shehu wannan wasiƙa tasa. Daga cikin amsa da ya bashi, shi ya sa Muhammad Bello ne ya bashi amsa. Shi ma akwai tashi amsawa da ya bayar, amma shi amsawa Shehu da ya bayar ba ta ne a takaici ne haka. Ba ta da tsoro, amma amsawan take akwai tafsil a cikinta. Ita ce cikin amsa da Muhammad Bello ya masa, dan Shehu kenan, Sultan Muhammad Bello ya masa da yawun mahaifinsa, tunda shi ba shi umarni cewa ka masa raddi. Sai yake cewa amma ba'ad, bayan ya yi sallama da gaisuwa da sauransu, duk na yanke wannan mukaddima din da akwai fasaha ta rubuta wasiƙa wanda zaka fara ta da basmala da haulaka da sauransu da sauran mukaddima da salati ala nabi sauransu haka. Sai yake ce masa amma ba'ad fa ba'ithu risalata ilayka, abin da ya na rubuta maka wannan wasiƙa din, ilamaka bima nahnu fihi, za mu baka labarin abin da mu muke a kansa ne. A can kayi da'awar ka kai ka faɗi abin da za ka da faɗa, ka yi idda inda za ka yi bisa In kun ce na ce, in kun ce ka irin wannan uslubin, ya ce to mu kuma yanzu ka ji amsa daga bakin mu.
bisa farzi, bisa hasashe. Yawa, mu ne za mu faɗi.
Yawa, mu za mu faɗi abin da muke akai.
Muke akai, yawa, ahsantu.
To saboda mu faɗa maka mu kuma meye abin da muke shi a kansa. إذ أكثر المجاورون لكم من جماعتنا رفع شكايتهم منكم إلينا. Mafi yawan mutanenmu da suke mabiyanmu ne, wanda suke makwabtaka da ku, sun kawo ƙara ba su ɗaya ba su biyu ba, sun turo ƙara suna koken cewa abin da ake aukuwa da su ta ɓangaren mutanenku. A can kayi da'awar cewa mu muka yi ta'addi, mu ne bari, mu muka yi bari. To gane mu muka zo muka wuce muka shiga hakkinku. A nan mu kuma muna cewa mutanenmu ne suke cewa kun shiga hakkinsu. Kai su suka kawo ƙara wajenmu ba su ɗaya ba su biyu ba. Wa alahu, ba kawai sun kawo ƙaran ba, da ƙaran da har ma Irin bibiya akan abu naci, ka kawo ƙara kuma ka riƙa naci akan kai ilha, kai naci akai.
Naci. Haka.
Wa alahu bil intisar bina alaikum. So lalle dole ne mu zo mu goya musu ba mu taimaka musu saboda wannan zalunci ya yawa da ake musu daga ɓangaren mutanen ku. Fa ta'ayyana nazaru fi sha'anihim. To daga nan mu kuma sai ya wajabta cewa mu lalle mu yi dube akan abin da ke faruwa akan sha'anin su. Wa tawajjuh ila sawbihim.
Na'am.
Sannan mu tafi wurin su. Fa'lamu ilmal yaqin bi anna tariqatana tariqata ahli sunnah. To ka sani kai mai wannan maganganu din, mu ɗariƙar mu, hanyar mu, manhaji da muke bi shine manhajin ahli sunna.
Haka.
Wato komai muke yin sa muna yin sa bisa dalili ne, ba hawan kai haka muke muna abubuwa.
Yawwa. Ahsantum.
Ka gane?
Na'am.
Wa Ahlus sunna wal jama'a min ithari al haqqi, ita gaskiya da in take ita muke kaddamarwa, ita muke ithar ɗinta.
Shikenan.
Wattiba'i sunna, kuma mukan bi sunna ne. Hunafa an tariq at-tafrid, hunafa na sunnata Ibrahim hanifa. Mu hunafa sunna ta don take madaidaiciya gane. An sun hunafa an tariq at-tafrid, sannan ba ma wuce gona da iri a sha'anin addinin mu. Ka gane? Wanda wuce gona da irin nan shine mu dogara da bid'o'i al'awaid, ko kuma mu dogara da wasu al'adu.
Na'am. Haka.
Dogara da al'adu ma wannan. Wata samu fil ma'asi, sannan kuma ba ma yin irin sassauci akan yawan yin ma'asi, yawan yin sabo.
Na'am.
Ba ma sassauci a yin sabo.
Sabo.
Amma ba komai, wannan ai ba wani abu ne ba, wannan shan giya ai ba wani abu ne ba, yin zina ba wani abu ne ba, rashin hijabi ba wani abu ne ba, kaza shi ba wani abu ne. To mu ba ma wannan.
Ba ma wannan.
Ba mu da sassauci a addinin mu wanda yake har zai wuce gona da ira, zama sakalci hakan nan kawai.
Na'am.
Ka gane? Wa anil ifrat, sannan kuma ba ma yin sama da abin da ake buƙata a wurin mu, shine ifrat, ka wuce gona da iri a wajen aiki na addini.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Wallazi huwa inkar ma laysa bimunkar. Me kuma ta'arifin mu ga ifrat, ga wuce gona da iri? Shine mu yi inkarin abin da yake ba munkari ba ne ba. Wato in kaga mun yi inkarin abu, mun san cewa munkari ne, muna da ilimin sa.
Na'am. To da gaske.
Wato abin da ba mu da sanin sa ba ma inkarin sa.
Ahsantum.
Abin da yake gaba ɗaya ma mawrudin khilaf ne, abin da yake gaba ɗaya ma mahallin saɓani ne tsakanin masu mazhabobi ko masu ko mujtahidai.
Saɓani.
To mu a wannan ma ba ma shishigi, saboda a littafin su shi Shehu na Iqamatu Sunna ya kawo wannan magana din cewa ba komi ne zaka je kai nahi anil munkar ba, ba komi ne zaka je ka kushe shi ba, ba komi ne abin da mutane suke ba, ko da a wurinka kai munkari ne zaka je ka ce musu wannan kawai munkari ne. Ka guji daga cikin abubuwan da bai kamata ka yi hani a kansu ba, abun da ya kasance saɓani ne na mazhaba.
Na'am. Wanda a wajen wasu, a wajen wasu karɓaɓɓe ne.
Misali ma yauwa a wajen wasu karɓaɓɓe ne, a wajen wasu karɓaɓɓe ne, ko da kai a wajenka ko a wajen mujtahidinka, ko kuma in kai mujtahidi ne a ra'ayinka wani abin kai munkari ne, tunda wannan abun shi mahallin khilaf ne,
Na'am. Haka. Saɓani.
yawa saɓani ba abin da ake da ittifaqi akan bawowa.
An saɓa ba an yi ittifaki a kai ba ne.
Tunda akwai majalin saɓani da saɓanin fahimta a kansa, saɓanin ijtihadi a kansa, to ba a istinkari irin wannan abun. Kuma ma shi Shehu yana ganin ma wuce gona da iri ne ka je kana istinkarin irin wannan abu, kana kushe shi, wannan abun ba daidai ba ne ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fa ahra an la nukaffira nas, mu yafi dacewa da mu cewa kada mu kafirtar da mutane, ba ma kafirtar da mutum hakan nan kawai, ba kafirtar da mutane bima laysa kufran, ba ma kafirtar da mutane da abun da yake ba kafirci ba ne ba.
Na'am. Na'am.
In har muka ce wannan mutum kafiri ne muka kafirtar da shi, to mun kafirtar bisa dalili ne, amma ba akan abun da yake saɓani ba ko kuma abun da yake ba na kafirci ba.
Yauwa idan kawai mujarradin ya saɓa abin da muke yi ko mulki a
Saboda ya saba ko mulkin mu ko ya saba ra'ayin mu, shikenan sai zama kafiri a wajen mu. Ma mu ba haka muke ba, ka san wannan.
Ahsantum.
Ko ba ka?
Haka.
Fa yatlubu minkum an ta'muru amira Borno. To muna neman daga gare ka kai malam malam ko ka umarci sarkin Borno, ka gane?
Haka.
Ya daina kai hari akan mutanenmu, ya daina ta'addanci akan mutanenmu.
Da kyau.
Ta'addanci ne ba masu, ya daina ta'addanci akan mutanenmu, da shi da mutanensa su daina ta'addanci akan wannan mutane namu.
Na'am.
Sannan kuma an ya tubu ila Allah, sannan ka ce musu tuba ga Allah, tunda abin da suke abin laifi ne, sabo ne. Wa yatabarra'u min kulli adatin radiya, sannan su yi bara'a ga duk wata al'ada da suke da ta mummuna.
Mukhalafatan da shari'a, wannan al'ada din amma wanda ta saba wa shari'a karara, ba kowace al'ada ba.
Na'am. Na'am.
Wal yattafiq huwa mujawiruhum, kuma sannan su samu ta yarjejeniya tsakaninsu da shi da wannan makwabta din nasa daga mutanenmu, minal jama'a, daga mutanenmu kenan.
Haka.
Tunda lokacin da ana kiran mabiyan shi ana kiran su jama'a, ko kuma ana kiran su ikhwan, yan uwa.
Haka. Na'am.
Ana kiran su yan uwa.
Na'am.
Sunan mabiyan Shehu yan uwa ne, ikhwan. Shi zaka samu nasihatu ikhwan, a gane da sauran yawancin littafin ma da yake rubuta, zaka in yayi taujin su akan majiransa ne yakan kira su ikhwan, yan uwa.
Na'am. Allah sarki. Allah sarki.
Yawa sunan almajiran Shehu, mabiyansa sunan su yan uwa, ikhwan.
Yan uwa. Na'am. Na'am.
Min aljama'ati an tariqin wahidin fa yuwada'u alqital, su yi wata su sa yarjejeniya tsakaninsu, su yi wani sulhu a tsakaninsu.
Na'am.
Sai kenan sai a daina, sai su daina, a daina yaƙi da kai hari da kare hari da shauransu, sai a daina wannan yaƙin da ke tsakaninsu.
Haka.
Wa yathbuta silm, sannan sai a samu zaman lafiyar da zumunci da aminci.
Haka.
Aw yatrukuna wa la yata'arradu lana, ko kuma an san ki wannan sulhu din da yarjejeniya da za a yi ta sulhu, in sun ki wannan to su rabu da mu, wato akalla su yi kaffa kaffa da hannunsu a kanmu.
Na'am.
In sun ce su ba su iya sulhu da mu ba, ba su iya zamantakewa da mu ba, to su rabu da mu.
Kawai.
Akalla su ɗauke hannunsu na ta'addanci da suke a kanmu.
Su zura idanu.
Yau sai su zura idanu, rage hannunsu su koma gefe. Wala ta'arradu lana, kar su dinga yanke mana gaba da sauransu. Fa yakunu al-islah bainahu wa bainal jama'ati bi'uhudin wa mawasiq. Shi sarkin ku sai zamanto gyaran da za a samu a tsakaninsa shi da mutanenmu shine na wannan na ahdu mawasiq, a zo a yi ahadi kamar ahadin da ake ko a tsakanin kowanne ɓangare biyu ko ƙasa biyu, ta cewa ni ba zan kai maka hari, kai ba za ka kai min hari ba, ni ba zan wuce gona da iri a abin da shafi naka, kai ma haka. Wato a samu wannan abin da ake kiransa sulh.
Haka.
Ahad na sulh. Ka gane? Wa tawafaquna alaiha wa taradawna fihi fi wadu' al-qital amma bainana wa bainahum. Wa ina ka gane? Sannan wannan shine wata hanya nake baka ta wannan. Wa in atharu at-tariqata al-ukhra, amma an suka ce a su sun fi rinjaya ɓangaren kai hari din da yaƙi da shauransu da takobi, wa raqabu fi baqa'ihim ala halatihim, sun ga damar cewa su zauna akan yanayin ɗabi'ar da suka ta farko, fala yas'uka al-maqamu bainahum. To ni kuma kai ina da magana akan ka, kai da kake a matsayin kamala. To in dai suka ci gaba da taurin kai da ganin cewa su dole sai da yaƙi za su ci gaba, da kai hari za su ci gaba da zamantakewa da wannan makwabta namu da ƴan uwanmu da su, to kai kuma ina maka nasiha, to bai kai kuma nan gaba bai halasta ba, in dai ba su ji magana ka ba, to bai halasta ka zauna a tsakiyar su ba, bai halasta ka zauna a cikin su ba. Darul ɗinsu ya zama darul baghi. Ba a ce darul kafirci ba, darul baghi ya zama.
Na'am.
Ya zama kana taimaka yawa, ya zama garin zalunci.
Na'am. Gidan zalunci.
Shi ma kuma garin zalunci, mutum wanda yake malami ne mai amr ma'ruf wa nahy munkar bai kamata ya zauna a cikin garin zalunci ba.
Na'am.
Shi kansa garin zalunci hijira ake daga shi.
Na'am.
Wanda suke cikin garin ba sa jin nasiha, barinsa ake, kamar yadda ake barin gidan, ake gudun hijira, ake barin gidan kafirci.
Gidan giya.
Yawwa, to haka nan shi ma gidan zalunci, musamman a zalimin da shi iya da, to iya da ganga yake zaluncinsa, kuma ya san cewa zalunci kuma baya sai ya bari.
Haka. Subhanallah.
To shi ma wannan ba ma wai a gwada masa baya ba ne ba, farilla ne zai zama ta ba ka yi hijira ma ka bar inda yake, tunda ba za ka iya hana shi abin da yake ba, ba za ka iya tashi da wajibinka na amr ma'ruf wa nahy anil munkar ba, tunda ba za ka iya wannan ba, to kai ma zama bai kama ka ba a wurin.
Wato ka duba gata malam, wannan ya ƙara nuna mana irin yadda musulunci ya tsani zalunci.
Sannan kuma shi wannan shehun da yake jagorantar wannan aikin na gyara, ka duba cewa ya san abin da yake yi, ya san hukuncin kowace marhala da kuma kowanne irin mawqifi.
Haka.
Fala yas'uka al-maqamu ma'ahum wa mu'awanatuhum. Qala Allah ta'ala. Hakan nan bai kamata ka zauna a cikin su ba, kuma barantana ma ka taimaka musu. Ya zo a cikin littafin Allah ta'ala yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan.
Wal udwan.
Wassalam.
Na'am. Na'am.
Shikenan, wannan takaitacciyar wasiƙa da ya bashi amsa. Kaga bai mai da hankali kan wannan mugalatoci da ya dinga ta yi ba. In kun ce na ce kun yi sallah a cikin masallatu don in su kafirai ne don me kuka sam.
Shi dai ya faɗi abin yawa.
Bai ma duk taho kan wannan maganganun da yake ba.
Sai ya faɗi kawai iya abin da suke a kai.
Sai ya faɗi iya abin da asalin mai ke faruwa.
Shikenan.
Mutanen ku sun kawo mutanen mu hari, mutanen mu sun kawo mana ƙaran cewa mutanen ku suna kai musu farmaki a kansu, suna zalunta su. Shine mu kuma ya wajabta akan mutum da mabiyan mu ne, almajiran mu ne, yan uwan mu ne, ya kamata mu kuma a matsayin mu na shugabanninsu da gwamnatinsu mu tsaya mu yi bincike akan me yake faruwa a wurinsu. To wannan wasiƙa ba ita kaɗai ce wasiƙar da shi Shehu kuma shi Muhammad Bello ya amsa wannan, har ma Abdullahi Gwandu shi ma akwai wasiƙar da ya tura wannan bawan Allah ɗin Kanemi ya ba shi amsa. To wannan wasiƙun da suka dinga musanya tsakanin sun yi shekaru suna yi.
Na'am. Na'am. Ba wai ba wai magana.
Yawwa, ba fa wata ɗaya aka yi, wata biyu aka yi ba.
Allahu akbar. Abun mai tsawon lokaci ne.
Yawa, sai da ya shekaru abun, ya turo wasiƙa, ya yi mugalata a amsa mishi, a tura masa wasiƙa a bashi amsa.
Na'am. A tura masa.
Ya turo ya yi mugalata, a tura a bashi amsa. Haka aka riƙa yi
Tsawon shekaru.
har dai da sai ga abun kamar ba zai cinye ya ƙare ba. Iya da inda suke mallaka ɗin suka katange shi.
Shikenan.
Shi kenan aka samu suka ci nasara a wannan gefunan da suke ake masa hari, shi kenan abun sai ya tsaya a haka.
Na'am.
Akwai inda yake ba shi amsa a wata wasiƙa kuma doguwa, amma sai ba zan karanta ta gaba ɗayanta ba.
Na'am.
Inda yake ce masa wa amma qawluka min a'zami hujajikum ila wala qala ahadun bi kufrihim.
Haka.
Sai nan kuma akwai wata wasiƙa da bashi kuma tafsilan, sai ke ɗauka kalima kalima daga cikin da'awar da yayi cewa ku kaza kaza kaza, sai yake bashi amsa daidai kowace kalma.
Na'am.
Yace amma inda yake cewa mafi girman hujjojinku mafi ƙarfi da kuka turo nan, girma a nufin ƙarfi wanda ku turo mana su ne kaza kaza ila kuma, amma kuma ga Tanta, inda ya ce masa ga Tanta wanda take tsakanin Misra da Sham, mutane da suna duk wannan ayyukan da kuka ce mutane suna kuka kafarta mutane a kansu, su an can ba wanda ya ce a cikinsu wanda yake wannan ayyukan kafiri ne.
Na'am. Na'am.
Sai shi Muhammad Bello yake cewa fala nusallim da'awaka. Na ɗaya mun ba ma karɓan wannan magana taka da kai, wannan magana da kai ba karɓiya ce a wurin mu ba.
Yawwa. Muna ta cewa.
Yau ma da abin magana a nan wurin. Ka gane?
Na'am.
Fala nusallim da'awaka annahum ma yuriduna bidhalika ishrakan. Ba ma karɓan cewa ba su ba dan shirka suke wannan aikin da suke ba. Fa lam yakun dhabhu lil ahjar wal ashjar, in ya zama yanka mutum zai je yanka ya zubar da jinin musamman saboda wata bishiya ko saboda wani dutse, in ba kira wannan cewa shirka ba ne ko kafirci ba ne ba daruratan, tunda ba ma abu ne da ake da ko shakku a kansa.
Haka. Kusan ittifaqi ne.
Wannan abu ne darurata ne, ba dan Allah ka zubar da jinin ba, ko haka ba, nazar ko kuma da kamar fama shirku, to me shirka?
To.
A naka tunanin kai mai shirka, zambi da wasu ba su yi hani ga wannan aikin da ake na shirka ba, ai baya zama aikin ba shirka ba ne ba.
Na'am.
Ka gane?
Haka.
Hakan nan wal atru wan nasb wal asnam wal azlamu kafa bi zalika ghalatan. To kaga wannan kawai kana mugalata ne kawai. Mugalata kawai, kana neman maganar, to kana da rufe rufe magana ne kawai, kana kamar wani tadlisu ne haka nan.
Na'am.
Kana cewa kuma amma qawluka wa man marasa kutub al fiqh ila akhir al kalam, kace duk wanda ya kanta littafin fiqh baya samun wannan magana da wannan aikin da kuke kaza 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 sauransu. Yace ila akhir al kalami fa jahlun minka sarih. Wannan magana da kai ta cewa duk wanda ya kanta fiqh ko ya san fiqh bai isa ya ce wannan abun kafirci ba ne, to wannan dalili ne, hujja ce, wannan iya nuni ga cewa kai jahili ne.
Kai ɗin. Na'am.
Wannan jahilci ne sarahatan daga gare ka, jahilci ne ƙarara.
Na'am.
Ka gane? Fadhalika innama huwa liman ahda lil fuqara'i wal khadami li hadrat al qubur sadaqatan alaihim. Wannan wanda yake cewa ba abun istinkari ba ne ba, wannan wanda abun da fakirai suke zuwa suna yin hadiyya a makabarta ko kuma suna ba wa wanda suke wa makabarta hidima. Ka kenan shi har ya san cewa a wancan lokacin a Misra, a makabartun Misra, ka gane, akwai wanda suke su aikin su hidima ga wannan makamai din wanda suke na makabartu din, ko kuma wani akwai wani hubbari za ka samu akwai wani hadimi na wannan hubbari din, ka gane, ko na wannan makabarta din.
Na'am. Haka.
Ya ce wa'annan ko kuma akwai wasu talaka da suke zuwa su zauna a wajen makabartun nan, mutane da suka zo suka musu sadaka.
Na'am.
Ka gane, ko kuma wasu mutane suka kawo mamacinsu, to sai ga dama sun zo sun kawo ko kuma sun kawo mamacinsu ziyara, Sun karanta masa Fatiha ko sun karanta masa Sura Yasin, to sukan yi sadaka. Wannan abun kuma har yau ɗin nan tamu a Misira haka take.
Ah.
Har yanzu ɗin nan, har yanzu ɗin nan, har yau ɗin nan in ka tafi manyan makabartun Misira za ka samu irin wannan mutane din.
Na'am. Haka. Ikon Allah.
Kuma za ka samu irin wannan miskinai da suke zuwa wannan wurin. Duk mutumin da ya zo ko karanta Fatiha ko kuma aka kawo sabon buzni haka aka buzne, to akan ba su abin sadaka.
Maƙabar. Eh.
Har yau.
Su kamar mabarata ne ko ya
Kamar miskinai da haka kuma barata ne, sannan kuma akwai wanda suke su kuma hadiman wannan wurin ne.
Aha. Mm. Kuma
Akwai irin masu irin tono, irin masu shirya wurin, akwai irin masu kawo ruwa, masu shirya ƙasa da sauransu.
eh.
Akwai wanda suke shi, akwai kasan wanda akwai wanda ke tsaye da kansa saboda hidima a wannan makabarta wajen binne mutane, taimakawa wajen binne mamatan musulmi.
Haka. Na'am. Ko kuma misali gaskata hadisin cewa ku ji ƙan mamatanku ta hanyar yi musu sadaka. Misali irin, eh.
Su masu yin sadaka dan wannan suke, dan wannan mamacin nasu suke yin sadaka din.
Na'am, na'am.
Ka gane? Su kuma wannan saboda ka san shi mutum ya da nan ɗabi'a din, lokacin da ta hanyar wannan mariskai din nasu zai sadu da abu, a lokacin ne ransa za ta yi ta'amuli da wannan abun.
Eh. Na'am. Haka.
Yanzu mutum haka in yana kasuwa, to da zuciyarsa da hankalinsa da ƙwaƙwalwarsa duk tana ina?
Mm. Mm.
Tana cikin lissafi da riba ne.
Haka.
Amma lokacin da ya kansa a makabarta ko a masallaci, to kuma lokacin da ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa da tunaninsa zai koma kan abin da shafi ibada.
Mm. Mm.
To haka in ka zo kan makabarta, ka zo ziyarar makabartar ko mahaifinka ko mahaifiyarka, ka gane, ko kuma dai wani naka,
Haka. Mm. Mm. Haka. Mm.
kaga muhallin da zaka tuna cewa daga cikin abubuwan da ake salihi da ake wa mamata kuma ya riske su shine a yi sadaka.
Mm. Na'am.
Akan yi sadaka ne ya batan annansu, akan yi aikin sabil, ko ba haka ba, shayar da ruwa ko ciyar da abinci ko kuma wani abin dai abin sadaka haka.
Haka, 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 haka. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Mm. Haka, ƙwarai kuwa. Gashi sosai kuwa.
Wannan ko a ɗabi'ar mu ta Hausa akwai wannan
Gashi gata malam, ko hadisin da ya zo na batun cewa ku ji ƙan mamatanku ta hanyar yi musu sadaka.
yi musu sadaka.
To ya zo akan cewa mafi wuyar lokaci ga mamaci shine daren sa na farko a kabari. Saboda haka ku ji ƙan mamatanku ta hanyar yi musu sadaka.
To
In ba ku samu ba ku musu wannan sallar. Har salatul wahsha da ake cewa an ce a rashin uwa ne aka yi uwar ɗaki.
a to ka gane, akwai wasu hadisi daban-daban wanda suke cewa mamatan ku duk daren Juma'a suna jiran hadiya daga wurin ku,
Mm. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
suna jiran hadiya, a gane, suna buƙatar addu'ar ku, suna buƙatar abin da za ku yi na sadaka.
Mm. Mm. Ahsantum, ahsantum.
To shine ya ce wa'annan mutanen da ka ambata cewa suna wannan aiki din,
Na'am. Mm.
ba aikin shirka suke ba, don sun zo suna sadaka a wajen makabarta ko kuma a wajen kabarurrukan mutane wasu nasu.
Haka.
Wannan abin da suke na yin innama huwa liman ahda lil fuqara wal khadam wa li khadam al hadrata aw wal khadam li hadrat al qubur sadaqatan alaihim, sadaqatan alaihim aw li ashab al qubur, ko kuma in ma wa'annan da suke hidima din yake wa sadaka, ko kuma yana sadakar fi sabilillah saboda ladan ta riski wannan mamaci nasa, la ta'udu alaihim barakatuhum.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Wannan aikin mu mun san shi, wannan aikin ba bid'a ba laifi ba ne ba mu auren mu, ba bid'a ba ne ba mu auren mu, ba dan wannan muka ce mutanen kafirai ba ne ba.
Mm. Mm.
Ba tana ka jayo wannan ka kawo shi a matsayin misali ka ce a Misra ai gashi ana haka kuma ba wanda ya kafarta su.
Mm. Ahsan. Mm. Haka.
Mu wannan aikin mun san wannan aiki ne.
Haka.
Kai maka mu ba shine aikin da muka ce kafirci ba ne ba. Mu wanda muka ce kafirci shine la liman qasada dhabha lil qabr nafsuhu.
Na'am. Mm.
Mu wanda muke nufin kafir kamar irin aikin da mutum zai je yanka saboda kabarin kansa zai yankan ba saboda Allah ba.
Na'am.
Ka san wani in ya karanta wani littafin larabcin akwai wata sirru haka da ba zai gane shi ba.
Haka. Haka, haka.
Yana buƙata ce ya san ɗabi'ar mutanenmu.
Eh, eh, ƙwarai gaskiya ne.
Ka san balarabe zai karanta wannan zai ce to me kai me kai ana nan da gidan jiya ko an yanka da kabari ko kuma an yanka saboda kabarin, wa yake yanka saboda kabari? Wani zai ita wani tambaya din.
Mm.
Wani abu da ba Bahaushe zai san sa ɗan ƙasar Tukurur, ko ba haka ba, shine cewa mu muna da wani abu da ake ce masa tsubbu,
Na'am. Eh. Haka. Eh.
muna da wani abu da muke ce masa tsafi.
Mm. Ƙwarai Bahaushe ya san wannan.
Wannan Bahaushe ya san wannan.
Mm.
Haka ne, Bahaushe shi kaɗai ne zaka ce masa maita ya san me maita, ko ba haka ba? Balarabe ba an wani fassar da zaka ce masa maita ya ce maka me maita, ko maka ce masa wannan tsubbu ce maka me tsubbu, sai ka ce masa tsafi ko sha'awaza.
Mm.
To ko yau ɗinmu muna da wanda wajen irin wannan ayyuka ɗin da suke yin sa ta wannan siga ɗin, amma a je a tono kabari a ɗauki wani part ko wani ɓangare na wannan mamaci ɗin Ko kuma a yi wani aiki a zo a tona kabarin a sa shi a cikin wannan mamaci din.
Mm. Mm. Ko likkafaninsa. Mm. Mm. Wal'iyadu billah.
Ka gane? Ko kuma a ɗauko wata dabba a binne ta da ranta.
Wal'iyadu billah.
Ka gane?
Mm. Mm.
Ko kuma ka je wajen irin masu wannan aiki ɗin ce dole sai ka yanka taure baki iri kaza, ko kuma sai ka yi kaza iri kaza.
Mm.
Har zai sa maka sharɗan in za ka yankan ma ga abin da za ka ce, ba sunan Allah za ka sa a kai ba.
Subhanallah.
A sakafar mu akwai wannan zubar da jini ɗin, amma ba dan ayyana a haka idan bambanci da wancan.
Mm. Da bambanci.
To haga shi yake ce masa ba mu fa ba wannan aikin da yake ce na mutanen Misra ba, ba shi muke magana ba.
Mm. Mm. Maganar mu daban ce.
Yawa, maganar mu daban ce kuma ka santa.
Yawwa. Mm.
Wannan tana fannin ƙasar mu ne, ba tana fannin wancan Misrawa ba ne ba.
Na'am.
Fa idan lam yakun dhabhu lil qubur nafsan shirkan fama huwa al ishraku. Ha gane? Wa amma qawluka hadhihi dumyat ila akhirih, shi ma fala nusallim anna al ulama lam yata'arradu liqitalihim.
Insha Allah. Shi na'am, to shi insha Allah sai mun dawo hutu insha Allah sai a ɗan yi sharhin sa.
Na'am. Insha Allah.
Mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi wa ta'ala.
Insha Allah.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga gun da muka tsaya, ku biyo mu insha Allah. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba insha Allah za mu ci gaba da sharhin ibarar da muka tsaya a kanta insha Allah. Alga ta wani sai mu ɗora.
Ina haga ya masa amsa kuma ta misalin da ka bayar na Dumyat na ƙasar Misra a yanzu, ila inda ka tsaya a maganar ka, fala nusallim, shi ma ba za mu karɓa maka wannan magana taka ba.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm.
Ka gane abin da nake so nuna a mutane masu kallon mu a nan wurin, ina so in nuna musu irin faɗin sanin da Shehu yake da shi da almajiransa.
Na'am. Ahsantum. Mm. Da kuma me da eh haka.
Kaga yanzu ana maganar Misra ne, ana maganar Misra ne, tsakaninta da ƙasar mu akwai rata sosai,
Mm. Mm.
amma da dukka har sun san me ke aukuwa a can, meye al'adar can, meye kuma al'adar nan.
Mm. Mm. Da bambancin al'adu, yawwa, ahsantum. Mm.
Kuma kada ka ɗauka wai ka ji ka yi karatu a Misra, mu Misran taka mun santa, har mun san tafsilan malamai da suke cikinta, mun san irin ayyukan da aka yi inkarin su ko ba a yi inkarin su ba, da irin al'adu da ake da su a wancan mahalli din wanda mu a wannan mahallin namu ba mu da su.
Mm. Mm. Irin al'adu. Mm. Mm. Mm.
Saboda ka bisa mugalata kada ka kawo min wani aiki da hukuncin wani aiki ka ɗora wannan hukuncin wani aiki, ko kuma ka kawo wani hukunci da ni na yi akan wani aiki ka ɗebi wannan hukuncin ka ɗora shi akan wani aiki da ka ɗora ka kawo shi kamar misali, ka ce ni nake nufin wannan.
Mm. Wannan kai ne kake tunanin wannan a ƙwaƙwalwarka.
Wannan ka yake saƙa shi a ranka, ni ba wannan nake ba.
Mm.
Biyo wannan shahidin ka duba gani inda yake cewa fala nusallim anna al-ulama lam yata'arradu liqitalihim.
Mm.
Ba mu karɓa ba, ba mu yadda cewa malamai ba su yaƙi wannan masu aiki irin wannan wanda muke nufi ba.
Na'am.
A'a, malamai sun yaƙe shi a wannan ƙasar da ka kawo misalinta, kuma zan kawo maka shahidi, zan kawo maka shaida.
Mm.
Ka gane?
Na'am. Mm.
Walam yaqulu bi kufrihim, kuma cewa malamai ba su cewa masu aikin yanka saboda wata bishiya ko saboda wani abu ba su ce kafirci ba ne.
Mm.
Wannan ba ma shi ba za mu sallama maka shi ba, saboda ga shahidi. Fa haza Abdurrahman, ga wannan malamin wanda sunansa Abdurrahman bin Yusuf Sharif.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Dan wannan mahalli din ne.
Mm.
Ta'arrada li shajarati allati bisajal masa, bisajal masa.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
Sajal masa sunan gurin. Akwai wata bishiya a nan sajal masa din, mutane suna irin wannan aiki din akan ta, suna da wani itikadi akan wannan bishiya din.
Na'am. Mm.
Yace shi wannan malamin shi da kansa ya je yanke ta, faqata'aha, ya je ya sare wannan bishiya din. Ka gane? Wa qala innaha mithlu dhati anwat.
Na'am.
Shi wannan bishiyar ta yi kama da zatu anwat, wani gunki da Qurayshawa da suke bautawa.
Kamar da irin wannan bishiyar nan takuri ta Kanan nan.
Ta burbura. Ka gane ko?
Na ga ta hala.
Haka ne, mutum ba zai ce babu wannan sakafar a ƙasar Hausa ba.
Eh, gaskiya.
Tunda ita babbar bishiyar da suke bautawa a Dala da ai bishiya ce.
Kwarai.
Ko ba haka ba?
Haka yake gata malam.
Kuma tana da bokayenta da suke zaune a kanta.
Sosai.
Kuma wannan kissar bishiyar din, subhanallah, ko a tarihin dama an yi shi daga cikin irin annabawan daɗin can da suka zo suka yaƙi irin wannan aiki din.
Na'am.
A gane? Wa ta'lam anna dha anwatin min al-awthani fil jahiliya, ta daga cikin wannan gumakan da ake bautawa da a jahiliya.
Na'am.
Yace kuma haka nan wa qala al-Hasan al-Yusi, haka nan ya zo Hasan al-Yusi a ga irin littafin da yake shaida su wanda mun kale sunayen su a can baya a cikin littafin da su Shehu suke karanta.
Haka. Haka. Na'am.
Wa qala al-Hasan al-Yusi, shi ma Hasan Yusi ya ce, ya to kamar ya rawaito a cikin littafinsa.
Na'am.
Wa bi qurbi, a kusa da wani gari an ce masa Taghiya.
Haka.
A gane? Ko kuma Tagiya, ba ma ko gaf ne a wancan lokaci din.
Na'am. Na'am.
Maqamu Sheikh Ibn Ya'zi, a wani makami kusa da wani makami ne ma na wani Shehu, to wani hubbari ne na wani Shehu.
Na'am.
Shajaratun ukhra min hadha al-ma'na, akwai wata bishiya a wannan wurin masu ma suna mata irin wannan aikin, suna da irin wannan itiqadi din akan ta ita wannan bishiya din. Wa qarsun min ahjar, akwai kuma wasu duwatsu su ma da aka kamar aka dan shuka su a wannan wuri din, aka dasa su kenan.
Na'am. Na'am.
Wa kana dhalika haqiqiyan bil izalati, ya ce to su wannan sun dace gaskiya a share su, bishiyar a yanke ta, a sare ta, kuma sunan wannan su ma duwatsun da a share su.
Haka.
Ghayra anna al-alima sayfuhu lisanuhu, sai dai abin da ya sa wannan shi maganar Al-Hasan al-Yusi ne.
Na'am.
Yace sai dai kuma shi malami takobinsa harcensa. A ganin yana magana shi malamin ya yi istinkarin wannan aiki din, kuma ya yi istinkarin wannan abu, sai dai ba shi da mulki a hannu.
Na'am. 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 Kalmar istinkarin na malam, a faɗa saboda mutane su eh.
Ka gane? Ka gane? Wato bai karɓi wannan aikin ba, ya kushe wannan aiki din, ya kushe wannan aiki din da ake yi.
Ahsantum, ahsantum. Ahsantum.
Sai dai a nan wurin baya magana shi da ya ce so sai dai shi malam takobinsa harshensa. Kaga malaman da suka san abin da suke yi.
Haka.
Ba kawai ya ba da fatawa a ɗauki takobi ba ne, ko kuma shi ya ɗauki takobi da kansa saboda amru ma'ruf wa nahy anil munkar ba. A takobinsa harshensa. To kawai shi magana yake yi, faɗin hukunci yake yi. Karɓar hukunci da ɗabbaka wannan hukunci da yana hannun ga mai shaurara ɗin mai ji. Lisanu wa ma wara zalika fa inna ma huwa li ulil amri.
Na'am.
Abin da yake bayan magana wannan to yana hannun ulil amri, wanda suke su ne sarakuna, su suke da mulki a hannu. Mimman bihi qudratan ala al-amri, akan wanda suke da hannu akan yin wannan irin wannan ayyuka, wanda su iya irin wannan ayyuka, wanda ke ce musu basatul yadi kenan. Ka gane?
Na'am.
Ila akhiri ya zo ya musu istinkar wa amma kashfur ra'si, amma qawluka, amma kashfur ra'si ila inda kace inda ka tsaya, shi ma ya ce fala nusallim. Ka gane? Shi ma ya ce bai sallama ba bit takfir bil ma'asi fa inna ma dhalika muqaratu minka wa mushaghabata. Yace wannan magana taka mugarata ce kawai da mushaghaba. Mushaghaba kamar irin wannan wasan yara da suke wannan tsokale wannan, wancan tsokale wannan, ce kai wannan wani wata mushaghaba kake yi, ka gane?
Wata zolaya zolaya.
Wani wata mun musu a ma ya fi zoliya ka san wasa ne, amma shi wannan yaro zaka ga wancan ya tsokale dan uwansa, shi ma wani dan uwansa zo shi ma dake shi, shi ya fara duka na shi ce wannan irin wannan tsokale ce ta yara.
Eh. Eh.
Wa zuran wa buhtanan, sannan kuma zur kake yi, to kana tazwir ne, kana canza muhallin magana ne sauransu, kuma kana buhtan ne, ba ma kana ƙarya ba ne ba, kana ma yawa kana buhtani ne ma gaba ɗaya alaina akan mu.
Coge yake yi. Da ƙirƙire.
Wannan magana taka kana ƙirƙirar buhtani ne akan fi sabilillah. Fallahu hasibuka, Allah zai maka wannan hisabi din. Ha? Ila akhirih, da haka ga shi da amsosin da ya bashi. To da yake shi abun iya da yawa amsa, ba mu buƙatar mu karanta ba tunda ba karatun zaure muke yi ba.
Haka.
Duk mutum in zai zo ya karanta wannan irin raddi muhkam, raddi mai ƙarfi, raddi na ilimi, raddi na hankali, na mantiq.
Haka. Na'am.
Ka gane? Da sanin cewa kai kana buhtani, da sanin cewa kana mughalata.
Haka.
Ha kalimar mughalata kanta, mughalata, kana mughalata wannan, haka wannan mantiq ne.
Da tazwiri. Kalma ce mantiƙiyya sosai kuwa.
Ba wace mantiqiyya. Umma mutum ba kanta mantiqi ba, ta zai san mughalata?
Sosai. Mughalata da kashe-kashenta da wa'ancan.
Ka gane? Da amfani da mushabbahat da kalmomi da maganganun da suke kama da gaskiya amma kama suke da gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Ka gane?
Wannan in ba mutumin da yake da wannan ilimi ba zai iya wannan magana ɗin ba.
Na'am.
Har inda yake ce masa thumma almamta ilaihi bisharri khabtan minka wa khabalan fi qalbika. A hayaka inda yake ce kai kana da ma taɓuwa taɓuwa, ina jin kai malam Kanemi kana da kamar taɓuwa ne ma muke gani a kanka. Kafa bi hadha minka naqisatan, wannan kadai aishe ka naqasu, ko ba haka ba?
Na'am.
Fa'alam ya Kanemi, inda nake so ka ta min ƙarshen magana wasiƙa din.
Na'am.
Fa'alam ya Kanemi, ka sani ya kai Kanemi, annana bara'un min jami'i ma ramaitana bihi.
Allah.
Mu tsarkakakku ne daga dukkan tuhuman da ka jefo mana ita, ka danganta mana ita.
Wato mun barranta.
Mun barranta duk wata tuhuma da ka danganta mana ita. Mu wannan mu bara'u ne daga ita. Ka gane?
Na'am.
Raji'un ila Allah ta'ala mimma almamta bihi ilaina. Mu masu muna komawa ga Allah ta'ala, mu kawai dogaron mu Allah, kamar kalmar da Hausa suka ce Allah ya isa.
Allah isa.
Na gane, mu Allah ya isa mana akan abin da ka danganta mana. Wallahu musta'an ala ma tasifuna, wassalam. To wasu ga maka shekaru, an yi shekaru ana yin su, ba wai wannan suka suna dan tso, amma dukkan su yawancin su wannan wasiƙun sun zai same su a cikin Infaqal Maisur. Duk shi Sultan Bello har wasiƙar mahaifinsa da ke yar gajera ce, da kuma wasiƙun da shi ya ci gaba da amsawa Kanemi da umarnin Shehu.
Na'am.
Har bayan Shehu abin ma ya ci gaba daga baya.
Na'am. Na'am, wannan dai Alkanemi ɗin nan na Borno.
Na Borno dai. Shi ne na Kanemi na Borno ɗin.
Sanannen.
Ko kai ba Fulatani ne.
Yawa. Allah shiga mata.
Ka gane ko?
Na'am.
To haga in ka ɗauko Shehu ta wannan fanni ɗin, fannin inda muka faɗa, fannin ijtihad da yake da shi, da gwagwarmaya da ya yi ta tarbiya, da gwagwarmaya da ya yi ta kafa daula, da tafiyar da daular da ya yi, ka gane?
Na'am. Haka. Haka. Na'am.
Da irin abubuwa na tsari sabi da ya shigo da su a tafiyar da daula, wanda marigaya wanda suka rigaye shi akan wannan tafarki ɗin ba su samar da wannan sabon abin da ya samar ba.
Da hikima sosai. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Akwai wasu abubuwa kuma da su sun faɗe su nazariyan, sun faɗe su aka a rubuce ne, cewa ya kamata duk wanda zai zamanto khalifa ya zamanto misali mujtahidi,
Amma a aikace ba a gansu ba.
amma a aikace ba a gansu ba
Sai a zamanin Shehu.
sai a daular Shehu. Ka gane?
Na'am.
Shi kansa sufanci ko kuma wanda ke kan ɗariƙa bai zamanto yana aiki irin na gwagwarmaya, har yana aiki na kafa daula, har yana aiki na yaƙi da zalunci da kuma yaƙi da ma wanda suke kawo hari daga waje kamar 'yan mulkin mallaka.
Zalunci.
Ka gane?
Haka.
Da sauransu, da har ma kafa daula dai sosai da arkananta da komi, da kafa makaranta da koyarwa da tarbiyarwa da sauransu, da yin hawariyun da sauransu.
Sosai, sosai.
A sufaya a tarihinsu, a daina wa iya bincike ɗin, kaɗan ne, ni ba zan ce ma ga misalinsa ba ma, wanda za ka same shi ba sufe ne amma kuma ya jagoranci yin daula, ya jagoranci gurma. Na akwai sufan da suka jagoranci kamar yaƙi da tura mulkin mallaka da suka zo, amma daga bayan Shehu akwai su.
Amma kafin Shehu dai kan ba san da haka ba.
Ka gane? Amma kafin Shehu mutumin da zai zo nafsan uslubin sufancin ya zo ya kafa daula kuma ya zamanto shi ne amir ɗin wannan daula ɗin.
Daga gare su.
Yawanci wanda muke da su a tarihi sun zo ko da musulhai ne, to sukan goya wa wani amir ne baya. Ka gane? Ko kuma sukan samu wata gwamnati ne imma su goya mata baya, imma kuma su yi saɓani da ita, a kore su misali daga area da take mulki.
Haka. Na'am.
Amma mutum ya zo ya yi shi da kansa, ya rubuta nazariya, wato ya rubuta ra'ayi akan yadda ga yanda ya kamata daula ta samu, kuma ya samar da ita shi da kansa, kuma ya jagoranci ta wannan daula ɗin, ya tafiyar da ita.
Haka.
Mu gaskiya ko da shi Askiya ɗin ya za samu sarkin Mali ko kuma sarkin Mali a wancan ƙasar Mali a wannan lokaci ɗin.
Na'am.
Ka gane?
Haka.
Shi Maghaili kenan ya samu Askiya Ali ya masa fatowi ne.
Na'am.
Ko kuma lokacin da shi kansa Suyuɗi ko kuma wanda ake cewa ya zo Kano, in ta tabbata, ha ko da zuwa da ya Kano da ya rubuta wa sarkin Kano Muhammad, ka gane?
Haka. Haka.
Da ya rubuta masa wannan tsari na cewa ga yanda ya kamata a tafiyar da mulki, ai ya za samu sarauta ne kuma ya rubuta mata kamar doka ta musulunci akan tafiyar da mulki.
Na'am.
Amma ai ba shi ya yi mulkin ba.
Haka.
In muka cire Kanum da ya zo yana kare wannan sarautar Borno, Har ma kuma ya tuɓe sarkin, ya zama kuma shine ma sarkin a muhallinsa.
Haka.
Ka gane? Shi kuma duk da ba zuwa yana da'awar cewa ga yanda za a yi dole ya yi ba, shi yana ma inkarin Shehu da majalansa ne a abin da suka yi.
Na'am.
Ya karɓi mulki da sunan zai kare wannan mulkin, ya yi dawama a gidansa. An ka cire mai irin wannan misalai din a tarihi dai gaskiya zan yi ba ni dai ban samu ba. Ba na son ce babu, amma da iya gajeren bincike namu ne ban ga malamin da ya zo shi da kansa malamin addini ne, shugaba ne na ɗariƙa, ka gane?
Ɗan bincike. Haka.
Ya zo ya shimfiɗa ga doka, ga tsarin da ya kamata a tafiyar da mulki, ga yadda ya kamata a tafiyar da ƙasa, a tafiyar da gwamnati sosai, hukuma, a tafiyar da hukuma, kuma ya zo ya zama shi ne hakimin, kuma ya yi hukuncin da ta hanyar jihadi a aikace, kuma ya ɗabbaga abin da ba ɗabbaga shi na adalci da sufanci da tarbiyya, ka gane, kuma da fiqhu da sani, ijtihadi.
A aikace.
Ni da ban ga a cikin tarihin mu dai faqihi mujtahidi da zai zo a baya fa nake magana daga wannan tarihin abin da ya baya, ya zo shi ya faɗi ga yadda ya kamata a tafiyar da mulki a musulunci, ga yadda musulunci ya yarda da mulki, kuma ya yi shi, kuma shi ne mujtahidin, kuma shi ne amir ɗin wannan mulki ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan ni dai amma bincike ban samu ba.
Na'am. Na'am.
Yawancin malamai ma su goya wata gwamnati baya, ma su goya wani sarki baya dai, gashi dai da mafi dai haka ne.
Mafi yawa.
Wannan shine mazi da muke da. Amma Shehu shi ya bambanta, ya kaɗaita da wannan ra'ayi ɗin.
Gata malam, ai shine maganar ku da kuke cewa mafi yawancin abubuwan da Shehu ya kawar, to bayan gushewarsa to an dawo da abubuwan da ake yi ne kafin zamanin Shehu.
Sosai ma kuwa. Kamar an dawo gidan jiya ne daidai wa daida.
Subhanallah.
Ka gane? Saboda yanzu wannan manyan da ake cewa su kamar su ne da sarauta ko kuma su ne da tafiyar da sha'anin daula a yanzu a wannan nahiyoyin namu, me na aikin tsafin ba sa yin sa?
Ka gani? Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ko na wannan yanke-yanke ɗin?
Sosai. Sosai.
Ka gane? Kowa ya san wannan, wani ba wani ɓoye ba.
Ba ɓoye ba ne.
Har akwai wasu ma sun shahara da wani aiki na ashama, na saɓo mai zaman kansa.
Sosai, sosai. Sosai.
Ka gane? Saboda kawai su samu su yi mulki, ko kuma in suna yi saboda su samu dawwama. Ka gane? Ko kuma saboda su yi kuɗi misali. Yanzu saboda a irin nahiyar musamman lalacewa da aka yi, saboda mutum ya yi kuɗi a shirye yake duk wani aiki da baka tsammani ma ɗan adam zai iya yin sa.
Gaskiya ne. Gata malam, ai bal waɗansu ma sun ɗauka cewa kamar wannan ma shine malintar. Alal misali, malamin da ba a san shi da wannan ba, bai wannan baya wannan, kamar za a ce ƙila bai samu albarkacin makaranta ba.
Malantaka ta bata cika bane ba.
Kamar malintar bata cika ba ne.
Bata cika bane ba.
Alhali an gwama tsakanin malinta da tsafi ne ake waɗansu abubuwan, ba wai malintar ce ta jaza a yi haka ba.
Tsafi. Gane? Sam ba shi da ma alaƙa da malanta.
Bai da alaƙa da malinta.
Asalin ma ba shi da alaƙa.
Yauwa.
Yanzu zaka haɗa irin wa'annan mutanen da ake kiransu malam a yau ɗin misali, mafi yawan su zan ce ba dukansu ba ma. A za ka iya haɗa su da irin wannan karatu ɗin, da irin wannan sani ɗin, da wannan tabahuri ɗin, teku na sanin hadisi, na sanin Qur'ani, na sanin hadisi, na sanin istidlali na lugga irin wannan, a gane, sanin fatawan magabata da ikhtilafan tsakaninsu ala jami'i mazahibihim, sanin diraya, sanin ilmul rijal da sauransu.
Ina, ina ga ta malam, ina, ina ga ta malam. Ina, ina malam.
A gane, ilmin mantiq. Ina ga zai ji wasu a samu dai mujtahidi da shurutun ijtihadi a mutanen da muke da su yanzu. Iya da wahala. Ba ce babu ba, inda mu za mu iya cewa bil kulliya babu, amma zai wahala a samu irin wannan.
Da wahala malam.
Iya da wahala gaskiya. Ni dai ban gani ba. Ala kulli hal wanda yake gani akwai taula ba sa. Ka gane? قد كانت شخصية الشيخ متعددة المواهب، فهو مع كونه صوفي المسلك. Shehu iya da baiwa da yawan gaske da Allah ya masa.
Yana da baiwa, yana da baiwowi, na'am.
Baiwa, aiwa, jam'in baiwa in baiwowi da to ala kulli halin kulli Hausa ita logo ce ka sani.
Na'am. Yana da baiwa mai yawa yayi.
Iya da baiwa gaskiya mai yawan gaske. Iya da muta'addidin baiwa gare shi. Fa huwa ma'a kaunahu sufiyul maslak, maslakin Shehu kowa san ba sufe ne.
Na'am.
Wannan wanda yake so ya musa wannan sai da in zai duka in zai ban san me zai ba kenan.
Amma wani abu ne a fili.
Eh, wannan abu ne a fili. Mutum sai dan dai zaka tsalle ya zo a zaune to ban sani ba da me zai ce ba.
Haka.
Amma maslakin Shehu sufi ne.
Na'am. Saboda haka duk wanda ya zagi sufantaka.
Wannan wani abu ne da ta rage masa, amma ba yadda su ce shehu nasa ne, su ce shehu nasa ne, kuma alhalin shi yana adawa da duk abin da ke sufanci ne, yana adawa da irfan, kuma ya ce shi shehu nashi ne.
Yawa. Bai sai fidda shehu daga yawa. Yaha.
Wannan tanaqud ne mai karara da kwai da hada da kwai da babu ne a wuri ɗaya akan abu ɗaya.
Na'am. Na'am.
A gane?
Na'am.
Faqad kana shakhsiyatan ilmiyatan fadda. Kowa san iya da shakhsiya ta ilimi, kuma wannan shawahid da muka kawo, ɗan shawahid, ɗan shawahid da muka kawo ɗan kaɗan, amma mutum ya koma cikin littafansa ya karanta ya gani.
Ƙwarai kuwa, 'yan ƙaramin misalai.
Wa huwa ma yadhhar bi suhulatin hina nara at-turath al-ilmi ad-dakhm alladhi yuqaddim mabahith fiqhiyyatan mu'aqqada. Mutum iya san Shehu faqihi ne, mujtahidi ne, ya koma ya karanta littattafan da yake magana akan wasu matsaloli na fiqh, kuma wanda suke buƙatan dukka fiqhiyya, suke buƙatan zurfi a sanin fiqh. A gane?
Na'am.
Yana ba da matsaloli wanda suke da ba masu sauƙi ba ne ba, mu'akkada, wanda suke amurɗaɗɗu haka, amurɗe suke.
Nan zai gane. Waɗansu abubuwa a murɗe, murɗaɗɗu.
Ka gane? Wanda yake ba da yatanawal fiha al-mu'allif al-abhath bi shaklin ijtihadiyyin amiq.
Allah.
Kowace matsala haka in ka ga ya hau kanta yana bayani ko kuma yana to uslubin da yake bi uslubi ne na mujtahidi, ko mujtahidin ma mai zurfin sani, ba mujtahidi ne a cikin mazhaba ba, ko sama da mazhaba yake. Yanummu an faqihin fadhin, wannan yakan nuna cewa shi mutum ne faqihi fadhin wa alimin faridin, kuma mutum daga cikin irin malaman da sau ɗaya ake yin su ɗin nan, farid, ba shi da mai kama da shi a wannan fanni din.
Allah.
Wa arifin rabbani, hakan nan ko mutum ne arifi wanda ya san Allah, wanda yake wasilun ne, a gane abin da kiransa wasul rabbani, la yanshudu illa hidayatal mujtama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma kowa ya karanta irin harshensa da irin ɗabi'ar rubutunsa, kai tsaye za ka gano cewa shi wannan mutumin ba shi da wani hadafi in ba shiryar da mutane ba,
Allah.
ba shi da wani san rai, wani hadafi na shakhsi, ko nuna kai, ko kuma neman maslaha, ko neman mulki, ko neman suna, sauransu.
Neman maslaha, neman shuhura.
Harshensa, in ka lura harshensa yadda yake rubutu, sam ba harshen mutumin da yake irin gani gani ɗin nan ba ne ba, sam
Ba neman a san shi ba, ba neman sarauta ba, ba.
sam baya cikin wannan. Hakikatan yana siffanta mutumin da duk inda aka ce wannan bawan Allah ne, to yana siffanta wannan mutumin ne wanda yake aikinsa don Allah,
Shi kenan. Ba saboda akwai maslaha a cikin addini ake yin sa ba.
saboda kusancin ubangijinsa yake aikinsa, samun ƙurba yake aikinsa, samun kusanci yake so.
Ba maslaha shakhsiyya ake dubawa ba.
Wannan ɗabi'a ta tarbiyyar sufanci, ta tarbiyyar sufiya ta asali, sufanci na gaske, yani irfan, mun wace masa yanzu irfan, wannan irfan na gaske, a gane sanin Allah na gaske.
Neman kusancin Allah. Na'am.
Illa hidayatul mujtama, illa shiryar da mutane ila shata al'aman, zuwa gaci na aminci.
Na'am.
وقد ترك الشيخ عثمان بن فودي أكثر من 150 عملا فكريا وفقهيا. A cikin abubuwan da ya wallafa, ya wallafa abin da ya kai sama da 150 tsakanin waƙe ko matsala fiqhiyya ko kuma matsala siyasiyya ko kuma matsala rijaliya ko matsala tarbawiyya duka. Mafi yawancin wannan ayyukan da shehu yayi, lil asaf in banda wannan yan kaɗan da aka samu aka yi tahqiqin su aka bubbuga su, har yanzu suna nan a matsayin kamar irin na rubutun da muke na Maghrib na Hausa, ƙasar Hausa kenan a wancan lokacin, har yanzu suna nan a cikin kawai wasu tsoffin littattafai da aka samu wanda aka rubuta da hannu.
Eh.
Da har yanzu ba a tsaya aka yi tahqiqin su ba, aka tantance su, aka gyaggyara su, aka fitar da masadar ɗinsu. Har yanzu dai wannan aikin gaskiya na tahqiq akan turasin shehu ba a yi shi ba, wanda ake ɗan kaɗan ne gaskiya.
Kuma gata malam, wannan gazawa ce.
Kuma laifinmu ne,
Gaskiya ne.
laifinmu ne.
Gaskiya ne.
Dalilin zaka san mun yanke kanmu daga asalinmu, kamar ba mu da asalin.
Gaskiya.
Yawa, wanda ba shi da asali shine ba alfahari da shi. To mu sai zau kamar ba mu da shi. Bil asali ma wani ba jin ma shi abin da ya shehu mai ya shafe shi. Wani abu ne daban ba shi. Kaga tana buƙatar wannan, ana buƙatar taƙi akan wannan gaskiya. Bil idafati ila haza fa inna shaykh kana rajulan midan. Duk da duk wannan aikin da yayi na ilimi, ko da malami ne a zaune a zaure yayi wani aiki za a ce masa madalla, yayi aiki da yawa.
Haka.
Ban to shi ba ma irin wannan malaman da suke zaune a zaure ba ne ba. Shi rajulul midan ne.
Allahu akbar.
Shi mutumin daga fama ne.
Fagen daga ne.
Yawa, shi mutumin yawa, malamin fagen daga ne.
Malamin fagen daga.
Shi kullum yana a waje. A gane? Wa haraka, kuma shi dan haraka ne.
Allahu akbar.
Shi dan haraka ne. Sannan wa takhtit istratiji salim. Sannan shi yakan hangi nesa ne, ya zo ya sa plan. Ya sa abu da ke takhtit plan. Abu kafin a riske shi yakan hange shi har ya rubuta ga yanda ya kamata a biyo wannan abu din. Tanaqqala fi kulli makani min ajli nashr ad-da'wa. Ya yi tafiya can da nan saboda kaiwar da'awa ko kuma isar da da'awa. Sannan ya iya hiwar, ya iya niqash, ya iya da'awa nazariya ta hanyar idonsa, har zuwa jihadi da ya da shauransu, har zuwa aikin siyasa da ya har tsara rundunoni na sojoji na yaƙi, mayaƙa da shauransu, da har ma yanda za a yi yaƙin, da kuma shi kuma sai ya kasance a gaban safu na wannan mayaƙa ɗin. Wato shi da kansa yake halartar fagen gumurzu da yaƙi fama.
Allahu akbar.
To akwai abubuwa da yawa za mu iya magana sa akan Shehu, to don dai lokaci ya mana halinsa. To amma alhamdulillah akwai abubuwa da yawa za mu zo mu yi magana akan fannin siyasa, wani irin gyara yayi. Za mu zo mu yi fannin a fannin tattalin arziki, wani irin aiki yayi. A tattalin ilimi da sani, wani irin aiki yayi, da shauransu da tsari da shauransu. Za mu iya zuwa kansu insha
To malam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairin duniya da lahira. Insha Allah ta'ala lokacin namu ya dan kare.
Na'am.
Insha Allah sai zama na gaba sai mu ci gaba ko?
Insha Allah.
Ahsantu malam. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, duka duka mun kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Sheikh Ammar Almakki ne Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya daga tashar kutar Wilaya TV Hausa mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.